Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda mun ka yi bayani bidiyon mu na farko cewa za mu yi wannan tutorial ɗin na HTML daga farko har zuwa ƙarshe cikin harshen Hausa. In ba ku manta ba, bidiyo namu na farko mun yi bayani akan HTML, mun yi bayani akan me ake nufi da HTML, mun yi bayani kan cewa shin HTML programming language ne ko ba programming language ba. Sannan kuma mun yi bayani kan abin da za ka iya yi da HTML da kuma sauran other dependencies da HTML yake buƙata ko kuma other 'yan uwa wanda HTML yake buƙata domin mutum ya haɗa website da su. Sanin cewa kamar na faɗa cewa shi HTML shine jigo, shine abin da mutum yake buƙata ya fara iyawa, ya fara sani, daga baya sai ya iya sauran abubuwan da suka rage. So yau video namu za mu yi bayani akan abubuwa kamar haka: da me ake rubutu HTML, sannan kuma yanda za ku iya downloading na text editor kyauta. Abu na ƙarshe wanda zai yi magana shine, shin za ka iya amfani da text editor a waya? Za ka iya rubutu HTML a wayanka? Shine abu na ƙarshe wanda zai magana insha Allah. Yanzu za mu fara. Da me ake rubutu HTML? HTML ana rubutu ne da abin da ake kira text editor, kamar na faɗa ɗazu. Ita text editor ita ce wurin da shine wurin da ake rubuta HTML codes, ita kuma browser ta yi translating na HTML codes ɗin. Sannan da yawa mutane suna amfani da text editor, tana da yawa, akwai text editors da yawa, akwai Sublime Text, akwai VS Code wanda shine mai yawa za ga mutane suna amfani da shi, akwai Notepad plus plus ko Notepad, daga baya ne aka yi upgrading ya koma Notepad plus plus. Akwai text editors da yawa wanda za ka yi amfani da su kuma za ka rubuta HTML codes da su da komai. Amma as a beginner, tunda za ka fara daga farko, za mu yi amfani da Notepad plus plus wurin rubuta HTML namu. Kuma shine abin da zan nuna muku yanzu, shine abu na gaba, yanda za ku yi downloading na Notepad plus plus text editor mu yi amfani da shi. Kyauta take, ba ta da tsada, kuma yawa duka text editors ɗin mai yawansu duka almost free ne. Duk wanda kake so za ka yi amfani da shi. Amma in kana so ka yi following wannan tutorial namu daga farko har ƙarshe, so ka yi amfani da text editor inda za mu yi amfani da shi. Amma duk wanda ka yi amfani da shi kuma is okay, abun procedure the same ne kawai, illa za mu ka iya ganin wasu bambance-bambance wanda kuma ba wani abu ba ne, komai zai yi daidai. So kawai ka shiga browser na, kamar da ke gani already na buɗe browser nawa. Ka shiga browser naka, kawai ka rubuta Notepad plus plus. Ga nan na rubuta, sai kawai ka yi clicking enter, ka yi search a Google. Kawai ka je Google ka rubuta Notepad plus plus. So da ka rubuta Notepad plus plus, za ka kawai ya buɗe link na farko, shi za ka yi clicking kai. Just yi clicking nashi, link na farko shi za ka yi clicking. Ga nan downloads Notepad plus plus, ga website ɗin nan notepad-plus -plus.org. So ga yanan ne za ka ga latest ita ce 8.1.4. So ita za mu yi downloading. Ba sani ba, kila zuwa lokacin da za ka yi watching wannan video ya yi upgrading, but duk wanda ka gani a sama shi za ka yi clicking ko ita za ka yi clicking. Ok, so wannan ita ce 32 bit. Idan laptop naka 64, 32 bit ne, za ka yi downloading wannan. In laptop naka kuma 64 ne, sai ka sauko ƙasa ka yi downloading wannan. So ban san wani laptop kake amfani da shi ba, but bari in nuna muku yadda za ka gane meye bit na Laptop naka. Bari nuna muku yadda za ka gane wannan. Bari mu je, yawwa, wannan sai ka zo My Computer nan wurin, sai ka zo nan computer, sai ka clicking system properties, ko kuma kawai ka yi right click nan, kawai ka yi clicking properties. Ok, so zai buɗe ma wannan page, za ka ga window nawa kake amfani da shi da komai da komai. So a nan ga nan system type, a nan za ka ga bit ɗin da kake amfani da shi. Kun gana wannan 64 bit nake amfani da shi. So ka diba naka, za ka ga wani bit kake amfani da shi, sai ka abin nan ka ci gaba. So idan muka zo muna amfani, ina amfani da 64 bit, kawai zai downloading. Za ka yi downloading installer ko ka downloading wannan portable ko duk wanda kake so ka downloading. So ga 64 bit namu, kawai zai downloading installer nan, kawai zai clicking start download, kawai zai fara. So ga ta nan na download, ba ta da nauyi, just 4.114 MB ne, ba ta da wani nauyi, kuma installation nata bai da wani wahala. So za mu ga yadda za mu yi installation nata yanzu yanzu. Ok, idan ya gama, kai clicking open. So sai kai clicking English, in kuma wani, so English ma dai zaka sa tunda shi dai ne, click English. Ok, tunda Hausawa ne mu gaba ɗaya, ban tunanin akwai Hausa cikin jerin language in ban sani ba, ban taɓa ba. So kai select English kawai, ka je ok, ka sa next, ka sa I agree, ka bar shi nan, ka taɓa komai, kawai ka sa next, kar ka taɓa komai ko nan, kawai ka sa next. Eh, kai creating shortcut a desktop naka saboda ka dinga ganin ta koyaushe. Sai kawai ka sa install, ba ta da wani wahala, nan take za ka ga installing. Kun gani ko? Bai ɗauka wani lokaci. So sai kawai ka sa ga nan, sai ka jira. Kun gani ko? Launch. So wannan shine duk wanda ya kawo nan, idan ka yi clicking launch. Okay, so this is Notepad plus plus, ga ta nan ta buɗe. Shine abin da za mu gani, kuma duk abin da za mu yi a cikin nan za mu yi a rubutun sa video. Sai last abin da ya rage shine, shin za ka yi amfani da waya naka kai ka dinga rubuta HTML codes da ita? Yes, akwai text editors a waya waɗanda za ka yi amfani da su wurin rubuta a HTML. Akwai AN, bari in rubuta muku shi. Akwai wanda na sani, AN Writer Free, duk masu Android za su iya downloading nata. So za ku yi amfani da shi wannan AN Writer, ku yi searching a Google Play Store, za ku rubuta kawai text editor, za ku gansu da yawa wanda za ku yi amfani da su, kuma ku yi saving files ɗinku kamar, kuma za ku yi follow wannan video ɗin da wayar ku. Mu ci gaba insha Allah, sai next video za mu ci gaba. Next video kowa zai iya rubuta web page da kansa. So in akwai tambaya game da abin da muka yi, ku yi dropping a comment ko kuma ku yi abun nan. Kar ku mance ku yi subscribe ga wannan YouTube channel in, kuma ku yi like video in, saboda wasu mutane idan suka gani za su zo su kalla. Amma idan video baya da likes, normally mutane ba su cika zuwa su kalla ba, sannan za su ga kaman bidiyon ba wani abu a ciki ba. So Allah ka sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.